Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
A jihar Yoban Najeriya ya janyo asarar rayukan mutane 26, dukkansu matasa, yayin da kuma ake ci gaba da zabarin wasu 14 da ba kai ga gano inda suke ba. Lamarin ya faru ne da ƙarfe kusan 8 na daren Asabar a yankin Guru na jihar, inda jirgin ruwan ke ɗauke da fasinjoji 52 da ake kyautata zaton yawan su ya wuce kima a ciki. Dr. Muhammad Goje shine shugaban hukumar bada agajin gaggawa SEMA a jihar Yobe. Ya yi wa wakilin Al'amin Suleiman Muhammad ƙarin haske kan halin da ake ciki yanzu.
Gawawwaki da suke asibiti yanzu aka kawo gawa 26 ne, mutum wanda suka ɗan ji rauni kuma an sallame su, yanzu mutum ɗaya ne kawai yake asibiti. Kuma mafi yawan gawawwakin mutanen karamar hukumar Guru ne. Yanzu muna ƙoƙari a kai wa iyalansu nan a samu a musu jana'iza. Mai girma gwamna Mai Mala Buni ya jajanta da su kuma ya ba da umarni a gaggauta kai musu jaje, kuma wanda suka jikata a ba su kulawa mai mahimmanci.
Tun jami'an agaji bisa haɗin gwiwar jami'an tsaro da al'ummar gari suka shiga aikin lalubo sauran waɗanda ba a kai ga gano su ba. Kazancewar fada a birnin El Ubaid na yankin Kordofan a Sudan ya janyo katsewar wutar lantarki sanadiyar hararen jirage marasa matuƙa da aka kai wa cibiyar ta samar da wutar lantarkin garin. Arewacin Kordofan na zama fagen daga bayan dakarun RSF sun yi kirarin ƙwace shi daga hannun sojojin gwamnati a baya-bayan nan. Sama da shekaru 2 kenan da barkewar yaƙin basasa tsakanin sojojin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakarun RSF na Muhammad Hamdan Dagalo. Lamarin da ya jefa ƙasar cikin halin jin ƙai mafi muni a duniya, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Dubban jama'a ne suka rasa rayukansu, sama da miliyan 11 kuma suka bar gidajensu sanadiyar rikicin, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a ƙasar Kenya sun tabbatar da mutuwar mutane huɗu sanadiyar arangama da ɓauna a gaɓar kogin Naivasha mai nisan kilomita 80 da Nairobi, babban birnin ƙasar. Sanarwar hukumomin ta ce mutanen 14 sun je kamun kifi a kogin cikin daren Juma'a wanda ke haɗe da sanannen kogin na mafi tsayi a duniya na Rift Valley. Daga nan ne ɓaunar ta far musu. Mahukuntan Kenya sun jima da haramta kamun kifi a kogin tare da gargaɗin masu yawon buɗe ido da su kauce shiga yankin cikin dare, musamman bakin kogi da ma inda namun dajin ke kiwo. Dakarun sojin Birtaniya da na Faransa sun kai hararen haɗin gwiwa na jiragen sama na yaƙi kan tungar 'yan ta'addar ƙungiyar IS a Siriya, tare da lalata tarin makaman da suka ɓoye. Ministan harkokin tsaron Birtaniya John Healey ya ce sun kai hararen ne a birnin Palmyra ranar Asabar, cikin yankunan da sauran yankunan tsakiyar Siriya masu tsaunuka inda 'yan IS ke ɓoye makamansu a ƙarƙashin ƙasa. A saƙon da rundunar sojin Faransa ta wallafa a shafinta na X yau Lahadi, ta ce manufar hare-haren ita ce don daƙile duk wani shiri da ƙungiyar ke yi na sake farfaɗowa. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu je ga ƙasar Amurka, inda a Lahadin nan jami'an tsaron ƙasar suka kai hambararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro kurkukun New York, kamar yadda shugaba Donald Trump ya umarta, bayan diran mike da dakarun sojin saman ƙasar suka yi a birnin Caracas ranar Asabar, inda suka kamo Maduro da mai ɗakinsa. Abokin aiki na Abdurrahim Hassan ya tattauna da wakilinmu na birnin Washington da ke Amurka, Kabir Isa Jikamshi, dangane da halin da ake cikin zaka ƙasar kan wannan batu.
To abin da ake ciki dai, ga alama za mu iya cewa an nemi shi tambayoyi misali a ɓoye kenan kafin, kamar da ita shugabar, wato babbar attorney general ta ƙasa Bondi ta faɗa cewar za a gabatar da shi a wata kotu da ke New York cikin 'yan kwanakin nan da ma tuhume shi da batun safarar miyagun ƙwayoyi da ta'addanci da kuma cin hanci. Kusan suna dai gundarin abin da ake ƙoƙarin tuhumar shi ɗin, kamar ita babbar attorney general faɗa ta Amurka ta faɗa kenan.
To su 'yan majalisu me matsayarsu akan wannan batu zuwa yanzu?
To kusan a iya cewar akasarinsu, musamman 'yan adawa na Democrat, sun gwada cewa wannan bai dace ba. Sun korafin cewar ba a faɗa musu ba. Su ya kamata a ce sun ba da misali izini a je a kai irin wannan, a ɗauki a kai wannan mataki da aka ɗauka akan shi tsohon shugaban Venezuela kenan. Musamman wani Adam Smith da ya magana da 'yan jarida cewar kwanan nan za su kira ɓangaren gwamnati ɗin Su yi masa tambayoyi akan abin da yau kana, dan hurumin su ne su ba da umarni kafin a ɗauki wannan mataki. Amma kuma akwai ɓangaren su Republican ɗin wanda galibin su yawanci sun shiru, duk da yake daga ɓangaren gwamnatin Trump ɗin ta gwada cewar akwai wasu jigajigan sanatoci kamar guda takwas da ta faɗa ma wannan bayani kafin ta je ta ɗauki wannan mataki akan shi shugaban Venezuela na da kenan za a ce.
Akwai bayanai da ke fitowa daga su ɓangaren Venezuela yanzu akan wannan mataki?
To, abu ne wanda yake kusan a iya cewar yanzu da ita mataimakiyar shugaban shi Venezuela wanda aka tunkube din, da farko abin da ita gwamnatin Trump ta gwada shine cewar ta gwada za ta ba ta haɗin kai, to amma kuma sai gashi daga baya ta yi wani taron 'yan jarida, za ta ji muryar ta cikin fushi tana gwada cewar ita ba da san wani shugaba ba a Venezuela in ba shi Maduro ɗin ba. To kayakin nan akwai sauran na aka ba.
Batun naɗa wasu daga cikin gwamnatin su jagoranci ƙasar na riƙon ƙwarya ɗin nan, yaya ake ciki zuwa yanzu?
Bai riga ya kaddamar da ba. Dama ɗaya ga cikin abin da su 'yan majalisa da kuma 'yan adawa suke korafi kenan cewar to irin abin nan kada mage ba yanka ta ba. Ya dai ce cewar za a kafa wata gwamnati za ta haɗa su jigajigan Venezuela ɗin, sai a haɗa da shi sakataren harkokin wajen Amurka wato Marco Rubio da kuma sakataren yaƙi ko kuma sakataren tsaro wato Pete Hegseth. Ba abin da shi ya faɗa kenan, babu wani cikakken bayani dai, kuma kasan cewar Amerika ba ta sojoji a ƙasa a can Venezuela ɗin.
Na'am, to yanzu me ake tsammanin zai biyo baya? Gashi yanzu ya shafe daren farko a tsare shi Maduro.
To gaskiya abu ne mai sarƙaƙiya. Na farko dai sai an kai shi gaban kotu tukunna, sannan za a ji abin da zai wakana. Za a tuhume shi, zai nemi kare kansa, ya gwada cewa ba haka ya ba, abin da ke faruwa kenan, kuma shi ma zai samu lauyinsa. Na biyu kuma, kada ka manta cewa akwai 'yan Venezuela da a cikin ƙasar nan, akwai wanda sun zama 'yan ƙasa kuma kila mamaki suna goyon bayansa. Tunda misali ka ko a jiyan an yi zanga-zanga a Miami, wanda yake babbar cibiya ce ta su 'yan Venezuela, wasu na goyon baya, wasu na adawa.
Wakilinmu na birnin Washington ɗin Amurka kenan, Kabir Isa Jikamshi, a tattaunawarsa da abokin aiki Abdulrahim Hassan.
Tarihin nazarin harsuna, kuma me ya saka karatun nazarin yake ɓangaren kimiyya? Domin samun wannan amsa, wakilinmu Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi a Najeriya ya tuntuɓi Kamaluddin Nuhu Ilela, masanin nazarin harsuna.
Na'am, wannan tambaya ce mai matuƙar ma'ana, duk da dai shi wannan ɓangare namu na karatu a wannan yanki da muke ciki ba kowa ba ne ma ya san menene shi, ballantana ya san me ake karantawa a cikinsa. Amma muka ɗauki ilimin harshe tun farko ma, idan kai ƙoƙarin bayanin me ake nufi da ilimin harshe, abin da masana suka ce shine nazarin kimiyyar harsuna. Wato ilimin kimiyyar harsuna, a turance sukan ce masa wato linguistics kenan ko, ai shine ilimin harshe ko. To idan ka fassara shi daga turanci zuwa Hausa, ma'anar shi nan suka ce maka scientific study of language, ma'ana za ka nazarci harsuna ne a kimiyyance. Me yake nufi da a kimiyyance? Yanzu kaga kalmar kimiyya ta riga ta shigo a ciki. Dama ana so a sani ne me yasa aka ɗauke shi a matsayin kimiyyar harshe. To kimiyya ce ta harshe saboda idan muka ɗauki abin da kake karantawa a cikin wannan ilimi na harshe ɗin, tun daga farkon shi har ƙarshen shi, duka abu ne da yake da aiki na shaida na zahiri. Ma'ana abin da ya tabbata. Duk kuma abin da aka kira shi dama kimiyya ɗin, ai duk abu ne na zahiri. Muna da abin da a turanci ake kiran su irin su ka ce empirical studies, ko kuma ka ce systemic, ko kuma ka ce theoretical, ko comparative, ko objectivity. Duka waɗannan wasu ɓangarori ne daban-daban na da suka shafi ɓangaren kimiyya.
To ko za ka mana ƙarin bayanai kamar akan waɗannan abubuwa da ka lissafo mana su wajen kimanin huɗu ko guda biyar?
Na'am, abinda su waɗannan abubuwa guda biyar ɗin nan suke nufi ko guda huɗu ɗin nan, na farko mun ce akwai empirical ko, ma'ana abu ne da yake tabbata akan shaida. Duk abin da za ka yi shi ɗin nan ya tabbata cewa akwai abin da ya baka tabbacin cewa wannan abin da ka yi ɗin haka ne. Misali, yare ba abu ne da za ka yi kwatance ba kawai ka yi tunanin ai ya kamata a ce wannan kaza ne. Duk abin da ya shafi yare to za ka je ne ka ji daga bakin mai ita.
Ma'ana wannan yare ne da baka taɓa ji ba. A matsayinka na mai ilimi na ilimin harshe, in za ka nazarce shi a kimiyyance, ai akan ɗauko yarurrukan da sun mutu a sake dawo da su. Ta yaya ake dawo da su? Ta hanyar bin diddigin bayanai da ake da su a ƙasa, waɗanda aka rubuta su alabishi a baya aka rubuta su saboda kundin bayanai ko wani abu. Sannan daga su ne za ka dawo ka tabbatar da ɗambar abin da shi wannan yaren ya kafu a kan shi. Kaga kenan ba za ka yi aiki ba in baka da tabbacin cewa akwai shaida akan wannan abun. Mun ɗauko maganan wato systemic ko kuma methodological, ma'ana hanyoyi na bincike ko kuma na koyarwa. Ma'ana to duka shi ilimin harshe yana amfani da hanyoyin bincike masu ƙarfi waɗanda kuma dole za ka rinƙa maimaita su daga waje zuwa waje. Ma'ana a Turanci akwai kalman da ake ce masa pa. To shi ya sa ba Hausawa wani lokaci da waɗanda suke koyan yaren Turanci sai ka ga saboda a bincike ya tabbatar da cewa ita wannan kalma ta pa ɗin, wato P dai, harafin P ɗin nan a Turanci babu ita a Hausa. Sai dai menene a Hausa ana da abin da ake ce masa fa. Idan zan fayyace maka waɗannan abun dalla dalla shine wannan harafin P ɗin, wato in za ka ɗauko ABCD ka ce P, ita babu ita a Hausa. Sai dai F, wato harafin furucin F ita ce ake da ita a Hausa. Wannan shi ya saka duk lokacin da Bahaushe yake magana sai ka ji yana surka duk inda kalma ko furucin F ɗin nan ya fito sai ka ji, duk inda furucin P ɗin nan ya fito sai ka ji yana mai da shi F. Saboda menene? Saboda bai da shi a cikin yaren shi. Mu ɗauka akwai abin da ake ce masa da muka ɗauko wato theoretical a Turance ko kuma explanation, wato bayani na wasu ƙa'idoji. Masana harshe suna haɓaka ƙa'idoji ne don bayyana ilimi ko kuma ainihin alamu a cikin bayanansu. Waɗannan ƙa'idoji ko suna yin hasashe ne da za a iya gwadawa. Ma'ana zai iya yiwuwa kalman da muke cewa harafin F ɗin nan, wato ko kuma in za ka ɗauke shi a ainihin ilimin harshe ɗin ka ce wato furucin fa ɗin nan da Hausawa suke yi, to menene ya saka a